Adalci daban, daidaito daban. Shi adalci ko a aje shi inda ya dace. Ko da wannan zai samu 10, wannan ya samu 2, amma aka duba aka ga mai biyun nan daidai bukatarsa kenan, mai goman nan daidai bukatarsa kenan, to shine adalci. Misali, kana da mata guda biyu, ɗaya mai jiki ce doguwa, ɗaya kuma gajeriya siririya. Sai ka kirawo tela ka ce auna su a yi musu hijabi. Da tela ta zo sai ta auna wannan, ta ce wannan za ta ci yadi 8, wannan kuma za ta ci yadi 3. To wannan shine adalci. Sai a duba jikin waccan a bata yadi 8, a bata kuɗin ɗinkin yadi 8. Sai a duba jikin wannan a bata yadi 3, a bata kuɗin ɗinkin yadi 3. In an duba kuɗin za a ga ba su daidai ba, in an duba yadin za a ga bai daidai ba, amma kuma an yi adalci. Bambancin daidaito kenan da adalci. In kuka ce adalci za ka yi, sai ka ce to ke za ki ci yadi 8, ke 3, to barin ba ku takwas takwas saboda daidaita ku. Kaga waccan ka ƙara mata 5 ɗin da ba ta buƙata. Ko kuma ka ce a to bari muku adalci, barin ba ku yadi uku uku. To kaga waccan sai ta cika 5, wannan kuma ka ba ta daidai. So ko ka ba waccan yayi yawa ko ka ba waccan yayi kaɗan. To adalci shine a ba kowa daidai bukatarsa. Mai cin malmala biyu a bata, mai cin malmala ɗaya a bata. Ba za ta ci ai tunda tana cin malmala biyu ko ba zan iya cinye malmala biyu ba sai ka bani malmala biyu. To wannan shi ake kira musawat. To musulunci ba musawat yake kira a matakin farko ba, al'adalu wada'u shay'i fi mawdi'i, a aje komai inda ya kamata a ajiye shi.